Ma'ana su sa a zukatansu wajibinsu ne ashe wannan, don Allah zai tambaye ka akan wannan iyalan naka ko wanda Allah ya shugabantar da kai a kansu, yayin da ka bari zuciyarsu ma'ana ta lalace, ta gurɓace, suka haddace abin da ba shi ne ba, suka fahimci abin da ba haka ya kamata ba, to ka ji ka sani cewa Allah ba zai barka ba, zai tambaye ka. Lalle uwa mu sani, samun masallaci ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ci gaba ne da nasara. Na faɗi wannan ne da sharɗin cewa idan an riƙe masallaci tsakani da Allah, an yi ikhlasi, an ji tsoron Allah, an karantar da mutane haƙiƙanin abin da Allah da manzonsa ma'ana wato suka gadarwa al'umma, to ko shakka babu zai zama nasara. Duk inda ga masallaci da aka kai kasanci a guri na aminci, kamar da Allah ya faɗa ɗin, ma'ana cewa masallaci aminci ne da nutsuwa da kwanciyar hankali. Tun a jahiliya ma da ake ma'ana wato kawai ta ci barkatai, idan mutum ya shiga masallaci sai ga cewa to ya samu aminci kenan, ya kuɓuta. Kamar da ya faru ma'ana a Fatu Makka, magana ya bayyana cewa duk wanda ya gudu ya shiga masallaci da aka fa huwa amin. Wanda ya gudu ya shiga gida ma ya kulle kansa a gida ya aminta. Ashe kenan ya kamata a ce masallaci ba na guri ne da ya kamata a bashi martabarsa, a bashi kimarsa da darajarsa ma'ana da ya samu yake da shi. Mu gane cewa masallaci da ko shakka babu aiki ne na mutane mabambanta, ba aiki ne na mutum shi shi ɗaya ba da zai ce zai riƙe masallaci, ya gudanar da masallaci, ya raya wannan masallacin har ya amsa sunan masallaci ɗin. Dole akwai bukatan hannu da yawa, mutane wanda za su yi tsoron Allah, su yi aiki tsakaninsu da Allah, ba son zuciya, ba son kai, ba son rai. Kasancewar mu haɗu mai aiki, wannan baya hana kuma in maka kuskure, baya hana in maka ba daidai ba. Ya kamata kai ma ka yi la'akari, ka lura abinda wane ya yi mun, shin kuskure ne ko ganganci? Don ka tantance. In ya tabbata kuskure ne, mahallinsa ne, dama ɗan adam ne, zai iya kuskure. Da haka wajibi ne mu guji ma'ana son zuciya, domin al'umma haɗuwarsu ma'ana shine rahama, shine alkhairi, shine ci gaba. Ba inda mutum da ya taɓa wayewa shi kaɗai kuma ya gina wani abu da ya ɗore, babu shi. Hatta gwamnati ma'ana da take akan al'umma, sai ya ga gungun waɗansu mutane ne, duk da cewa 'yan tsiraru ne, amma dai jama'a ne suka haɗu. Ashe kenan ya nuna wato haɗa hannu a yi aiki tare da manufa kyakkyawa, ma'ana wannan musulunci ya zo da wannan. Da wannan haɗuwar ne manzon Allah sallama ya ci nasara barinsa garin Makka ya zo Madina. Da haka aka samu wani irin haɗin kan da ba a taɓa yi ba a duniya. Manzon Allah da wannan plan ɗin, da wannan tsarin, kuma aka yi plan ɗin, kuma aka yi succeeding, aka cimma abin da ake buƙata a ci. Da haka yau wanda yake neman cin nasara, yake neman ma'ana ya kai ga gaci, ya abin da ya dasa ya ɗore ko bayan ba rayuwarsa, wajibi ne ashe akwai buƙatar ya tattaro al'umma, a haɗa kansu, a yi aiki tare, a ji tsoron Allah, a yi abin da Allah ɗin ya ce a yi a irin wannan guri. To insha Allah ta'ala da wannan ne Allah yake rayar da gurin, gurin yake ƙara ci gaba ko da bayan bayan. Da haka wajibinmu ne ba da mu ji tsoron Allah a rayuwarmu, mu ji tsoron Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu da mu'amalanmu da rayuwarmu gaba ɗaya da muke, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Da haka yan uwa, da haka masallaci ko shakka babu guri ne wanda yake tare da albarka da alkhairi. Wallahi duk wanda ya lizinci masallaci, ko shakka babu za a ga rayuwarsa a kasuwarsa, a mu'amalarsa, a ayyukansa na yau da gobe, wallahi yana samun alkhairi, yana samun ci gaba, yana samun warwarewar matsaloli ba na rayuwa. Saboda haka da haka lalle kan muna gode Allah subhanahu wataala bisa ba mu wannan dama na samun wannan masallaci. Kuma wajibin ne mu tabbatar mun raya wannan masallacin a bisa tsari ma'ana wato na manzala sallama, Yadda aka tsara masallaci, yadda ake gudanar da shi, wajibi ne, don Allah zai tambaye mu akan haka. Matuƙar muka yi son rai, matuƙar muka yi abin da zuciyarmu ma'ana ta so, muka ƙyale tsarin Allah da manzonsa, mu ji mu sani cewa Allah ba zai bari ba. Saboda haka waɗannan bayin Allah da suka zuba dukiyarsu sun yi wannan abin ne ma'ana don neman yardar Allah da kuma neman aljanna, shine mafi tsadar abin da kowa yake nema. Saboda tausayin Allah subhanahu wataala sai ya yawaita hanyoyin samun rahamarsa. Wani a kasuwancinsa abin da zai kai shi aljanna kenan, wani a karatunsa na likitanci da ya yi abin da zai sa kai shi aljanna kenan, wani a karatunsa na boko da ya yi, mai yiwuwa lauya ne shi, mai yiwuwa ma'ana alƙali ne, mai yiwuwa kaza, kowa dai a hanyarsa. Ma'ana nan ne idan ya ji tsoron Allah, ya sa musulunci a gaba, ya sa Allah a gaba a tsarinsa, ta nan ne zai iya ma'ana samun kansa aljanna. Na ba ta muna fahimtar wannan. Saboda kada ka raina hanyar da kake a kanta, kada ka raina sana'arka. Me ya kamata ka yi shine ka duba halacci, ingancin abin da kake yi, shin ya halatta a ƙur'anance, a hadisance, a addinance? Wannan sana'a ko wannan hanya da nake a kanta, shin Allah ya yarda da wannan hanyar? Shin manzo Allah ya yarda da wannan hanyar? Su waye magabata na akan wannan tafarki, akan wannan hanya din? Da wannan ne wannan hankali da Allah ya baka ma'ana zai maka amfani, zai maka aiki don ka tantance daidai da akasin daidai. Mun faɗa muƙaddima cewa mafi alkhairin shari'a ma'ana shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ta yaya za a zo a ce mar gashi manzon Allah ya ce, manzon Allah ya aikata kaza, manzon Allah ya hana kaza, kuma kai ka ce a'a ba haka ba, ko ka bi son zuciyarka, ko kalli wani abokinka, ko kalli wani malaminka, ko kalli matarka ko kaza, cewa ai to in na yi kaza za a ce da ni kaza. Wanda yana daga cikin mafi kuskuren da ɗan adam zai yi a rayuwarsa, a nuna masa gaskiya ya fahimce ta, amma kuma ya ce ai to saboda wane, ai saboda su wane, ai wallahi daga cikin kuskure mafi muni da ɗan adam zai yi. Babu tsira, babu wayewa da ci gaba da ɗan adam zai yi wa rayuwarsa irin a ce ga gaskiya ya karɓe ta ba tare da la'akarin cewa wannan gaskiyar daga wa take ba. A haƙiƙanin abin da ya faɗa ɗin shi ake nema. Gaskiya ce ya faɗa, eh, ka fahimta gaskiya ce, kawai karɓa. Ba ruwanka cewa aƙidar mu ba ɗaya ba, mazhabar mu ba ɗaya ba, unguwar mu ba ɗaya ba, kaza ba ɗaya ba, duk ba ruwanka da wannan. Ita gaskiya ita ce a bar nema, da haka ita ce haja ma'ana da kowa ke neman ta. A ina ne muke da yaƙinin samun gaskiya ba mis? Ma'ana shi ne cikin Alƙur'ani, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne ake samun gaskiya 100%. Ƙoƙarinka na neman gaskiya baya hana ka kuskure, ba hana ka fahimci ba daidai ba, amma lokacin da ka ga ba daidai ba, ka fahimci cewa ba daidai ba, to ka yadda ba daidai ba, ka yadda cewa wannan abin ba daidai ba ne, kuma aje ba daidai ba ka ɗauki daidai, ai shine wayewa, shine ci gaba, shine ganewa, shine fasaha, shine fahimta, shine balagarka a matsayinka na ɗan adam. Da Allah ya baka hankali wanda shine mafi tsadar abin da Allah subhanahu wataala ya ware, ma'ana ya ba ɗan adam shine hankali. Shi yasa baya halatta, wajibinka ne ka kiyaye ƙwaƙwalwa da tunanin iyalanka, kai ka ɗare hankalinka a karan kanka, kar ka bari ɗanka ya sha wani abu da zai bugar da tunaninsa, don ka gane muhimmancin hankali tare da ɗan adam. Ka duba girman sallah da yadda aka bi aka je aka karɓo sallah aka kawo ta, amma ɗan adam da ya rasa wannan sallah sai aka ce an daina masa rubutu saboda gushewar hankali a tattare da shi. Ashe hankalinka yana da matuƙar tsada da ƙima. Wallahi ba abin da yake saita tunani da ƙwaƙwalwa ya saita ma hankali ma'ana irin Ƙur'ani da hadisi, irin karantarwa na musulunci, karantarwa addinin Islama. Wallahi ba abin da yake kawo saituwar rayuwa, ka gane me za ka yi a matsayinka na ɗan kasuwa, Wallahi idan kana alaƙa da malamai, za ka kasuwancinka cikin tsafta. Kai ɗan siyasa ne, wallahi in kana alaƙa da malamai, za ka ga siyasar ka akwai tsafta. Kana mana jami'in gwamnati, mana ɗan boko ne, za ka ga tsarin ka mana ya bambanta da wanda ba kai ba. Me dalili? Saboda mana kana akan haske. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Da haka Ubangiji ya gaya manzo Allah ta sallallahu alaihi cewa ma'ana haka, ma'ana muka baka wannan haske na imani, muka baka haske ma'ana na musulunci. Don haka ashe duk wanda ya bi tafarki na addini, wallahi ba ci baya ba ne ba, wayewa ne dan uwa. Bai hana ka ka zanto biloniya, ka zanto multibiloniya, bai hana ka dan ka bi addinin ka. Bal wannan ne ma yake baka daman tantance halal da haram. Wannan ne yake baka daman yin adalci ga leburorin da suke ƙarƙashin ka da duk ma'aikatan da ke ƙarƙashin ka. Addinin musulunci wannan ke haskaka maka ka ɗau haƙƙin wane ka bashi a lokacin da ya dace, lokacin da ya maka aiki ka bashi haƙƙinsa. Domin riƙe haƙƙin wane baya ƙarawa a cikin abin da zaka samu, bal ma sai ya maka na ƙasa, ma'ana wato da ci ba sakamakon zaluntar waɗannan leburorin da suka yi maka aiki. Da haka ashe wallahi yan uwa, musulunci da aka ba mu da wani abu alkhairi fiye da addinin na musulunci. Da haka kullum abin da yake nuna mana haɗuwa, ma'ana ƙaunar juna. Mu ɗauki salloli biyar da Allah subhanahu wataala ya farlanta a kanmu, wanda da shi ne za mu raya irin wannan gurare. Da haka da asuba ka fito ka haɗu da wane, ba na kun yi sahu a tare da shi, kun yi sallah tare, an tashi an gaisa. Kaga wannan yana nuna maka haɗuwan kai da bibiya da diddigin cewa ina wane, ina wane, ina wane a unguwarku ko a layinku. Ka sani idan kana sallar asuba a masallaci cikin jam'i, wallahi duk wanda ya zama da cewa ya yi rashin lafiya ko tafiya ya yi, sai an ce ina wane. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Wannan kowa shaida ne. Idan ka lizinci sallah cikin jam'i, wallahi duk yanayin da kake ciki an sani. Amma yayin da mutum ya zama da cewa ya keɓe, baya zuwa masallaci a ibada da shi, baya halartar jam'i, ko shakka babu za ka samu yanayinsa, wani ma sai ya ga a bayan layi yake, bai ma san shi ba. Dalili, bai zo inda aka wajabta aka farlanta cewa a haɗu a irin wannan gurin ba, baya zuwa. Kuma ka sani duk abin da kake nema na arziki, na ci gaba, na kwanciyar hankali, na samun lafiya, na yadda Allah zai baka iko akan iyalanka ma, in ka ce a yi a yi, in ka ce a bari a bari, ma'ana yana daga ciki, ma'ana sirrin shine ka riƙe sallah a cikin jam'i. Wannan salloli biyar ɗin kar ka wasa da su. Duk inda kake ka kula da lokaci, sannan ka yi ƙoƙari ka dinga yin wannan sallah a cikin jam'i. Wallahi Allah zai baka dama, ma'ana na ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Don haka da aka yan uwa, da aka sallah aba ce mai muhimmanci, masallaci guri ne mai muhimmanci. Duk masifar da zaka shiga, duk tashi hankalin da zaka shiga, sawa'un a kasuwancinka ne ko a ofis ɗinka ne, ko matsala ce ma'ana ta iyalinka, ko matsala ce ta unguwa, ko wani makoci, wallahi ba inda za a kai ƙara kuma a warware maka, a biya maka buƙata nan take ba tare da ka ma sani ba fiye da masallaci. Ka zo masallacin, ka zo kan lokaci, ka yi nafila, ka yi sallar ka ta farilla, da ka zauna ka ambaci Allah subhanahu wataala, ka gaya masa matsalolinka, ka gani idan baka ga Allah ya tsamar da kai daga cikin wannan matsalar da kake ciki ba. Wallahi bashi komai yawansa, damuwa kowace iri, wallahi idan ka zo masallaci ka sani cewa ka zo inda Allah subhanahu wataala yake, ka zo guri da Allah subhanahu wataala yake so ne, ka zo gurin da Allah ya fi ƙauna. Saboda haka dukkanin bukatunka kawo su nan, ma'ana ka faɗe su, Ubangiji subhanahu wataala zai amsa maka, zai warware maka wannan matsalar taka. An fahimta ko? Allah ya ce Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Da ka ashe ma'ana cewa iyalanka Allah ya ce ka umarce su ma'ana da sallah, ka tarbiyantar da su akan wannan sallah, gaban su ma'ana su saba da wannan. Mutum ya yi ruku'i, ya yi sujada, ya ɗago, ya koma, duka hannunsa su yi sama su yi ƙasa, ma'ana yaro ya saba da wannan, sai ka ga duk inda ya je baya wasa da sallah a matsayinsa na yaro kankani. Na ba na fahimta ko shakka babu wannan yana nuna muhimmancin masallaci da kuma muhimmancin wato masallaci da yadda ya kamata a kula da shi, da yadda ya kamata wato muraya masallatan. Ana samu da yawa ba na sai ga magidanci yana da 'ya'ya da iyalansa, amma shi a karan kansa in ka kalle shi, masha Allah, mutumin kirki, mai kula da ibada, mai kula da sallah, mai kaza mai kaza, amma sai ga shi in ya tashi ba ruwansa da iyalan. Kun yi sallah ba ku yi ba, ba ruwansa, iya shi kansa yake wa. Kaga anan ma'ana ya saba umarnin Allah, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ma'ana kenan kaga shi nan bai tsare ma'ana iyalan nasa ba. An fahimta ko? Allah ya ce ne ala innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala zalika huwa al-khusran al-mubin. Da kenan kar ka yadda ka tabar da kanka, ka tabar da iyalanka, ka tabar da duk wanda ya raɓe ka yana ƙarƙashin kulawarka. Kada ka yadda ka yi wannan, ka yi dukkanin mai yiwuwa wajen ma'ana wato wannan salo. Duk wanda ya bi wannan hanya, wallahi Allah zai dafa maka, Allah zai taimake ka, Allah zai baka nasara. Da haka a nan zan takaita. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Wanda ne kure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ok, wancan aikin.
Ya ce ita ce ita yi magana.
Tana jikin shi.